Su mata ne na annabawa, amma sai Allah subhanahu ke buga misali da su, saboda su ba su yi aiki irin na wannan ba. Sai ga su yace wa qila udkhulun nar ma'ad dakili, za su shiga wuta tare da 'yan wuta. Amma a ƙasa sai ga wata aya da ta zo, ayar surat, ita ma aya tana magana akan me? Magana matar Fir'auna la'anatullah. Yace wa daraballahu masal lil ladzina amanu imra'atal fir'aun iz qalat rabbi ibni li indaka baytan fi jannat wa najjini min fir'auna wa amalihi wa najjini min alqawmi zalimi. Kaga zaman shi da zamanta da waye, zamanta da Fir'auna bai cutar da ita ba, sai ga ta mata zama 'yan aljanna, wanda kuma a hadisai an tabbatar an ce a ranar lahira hiyayyen halitta shine zai aure ta. Kaga ashe zaman da Fir'auna bai cutar da tun ta yi abin kirki, shi a gurin Allah kawai aikin kirki ne. Ga a Yunus tana magana a tsakanin annabi Nuhu ne shi ma har yanzu again da kuma ɗan ɗan shi Kan'ana, yake cewa Allah subhanahu wataala bayan an yi ruwa, Allah annabi Nuhu yana ganin ruwa za su canye duniya gaba da kuma ga ɗan shi, sai yake cewa wa min qala Nuhu, haka ne ko? Iz qala Nuhu nada, qala Nuhu nada rabbahu. Allah subhanahu wataala Nuhu yake kiran ubangijin shi, fa qala ya rabbi inna ibni min ahli, wannan faɗan nawa kuma ya daga cikin ƴaƴayana Allah, ƴaƴana, kuma wa inna wa'adaka alaihi haqqun wa anta ahkamul hakimi, kuma kai Allah in kai alƙawari gaskiya ne, kuma amma kai ne gwani mai hukunci. Annabi Nuhu sai ya kira Allah da sunan Rabbu, ya san ba zai kira Allah da sunan Allahu a wannan wurin ba, kuma ba zai kira Allah da sunan Arrahimun ba, saboda ita Rahimun ba ta tasarrufi sai mai imani. Sai yayi wa sai ya kira shi da sunan Rabbu, ma'ana ne an san ita rububiyya ta Allah, to da musulmi da kafiri da kowa ya zai iya shiga, tun dama duniya dai shi Allah shine yake Rabbu din kowa da kowa, tun yana ma'ana dai sunan Allah ar-Rabbu, ma'ana mutumin da bai iya yin komai har ya tafiya cikin ciki, har ya girma, har ya kai matuƙar gun da ya kai, shine ake ce mishi rububiyya. Sai yayi amfani da kalmar Rabbu, ya ce ya Allah wannan faɗana ne kuma a cikin iyalina, ya Allah kuma gashi kai kuma in kai alƙawari baka sabawa, kuma kai ne dai kai ne mai hukunci, kuma Allah ka ma'ana dai kamar dai Allah ya tsirar da shi. Ya ce faƙala ya Nuhu, Allah subhanahu wa ta'ala yake kiran ala ya Nuhu, ya ce innahu laysa min ahlika innahu amal ghairu salih. Ya ce wannan yaron ba ma'ana ƙarara Allah yake cewa ba ɗanka ba ne, kowa san dai Kana'an ɗan Nuhu ne, amma Allah subhanahu wa ta'ala yake yanke zumunta, yace innahu amalu ghairu salih, wannan bai yi aiki na kirki ba, ma'ana saboda bai aikin kirki ba, kaga ashe wa man bada'a bihi amalahu lam yasar bihi nasabahu. Zaman shi da annabi Nuhu a matsayin shi dan da, ma'ana baban shi annabi Nuhu bai tsirar da shi ba saboda aikin shi bai yi aikin kirki ba. Kullum dai ana nuna mana a ɗan adam yana ya kasance mai aikin kirki, in kai aikin kirki sai Allah ya taimake ka. Zaman ma'ana da duk gari za su lalace, to in ka zama na Allah, ko da wai an yi annoba ko wani abu ya faru, to a duniya ne za ka cutu, amma a lahira ba za ka cutu ba, saboda inda kai imani to lahira ba za ka cutu ba, don ba zai taɓa yawa kana da imani ba Allah ya tozartar da aikin ka ba. Amma zaman ka da mutanen manza a nan duniya tabbas za ka cutu. Mun sani ne ko a yanzu duk mai hawan mota ya tashi ya yi tafiya arewa ko daga arewa zuwa nan, in ka a cikin mota ka samu wani mutum kila wanda yake da wani kayan rashin gaskiya, to a kan shi kila za a kwanci motar nan farko farko duk kayan da aka ɗaura a bayan mota sai an kwanci saboda a fidda kayan ɗaya bayan ɗaya. Kaga menene rashin ma'ana laifin shi ya shafe ka. Amma a lahira wala tazuru waziratun wuzrun ukhra wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula. Amma a nan duniya kan duk yanda kai in ka kuskura wata rana ka faɗa hannu kana cikin marasa gaskiya, to rashin gaskiyarsu zai cutar da kai. Shine cewa wa man bada bi amalahu lam yasar bihi nasabahu, ma'ana wanda aikin shi bai taimake shi ba, to dan ma'ana nasabar shi da kowane irin mutum ne ba za ta amfane shi ba. A zaɓen waye Abu Jahali fami daga cikin familin gidan sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, amma da kasance duk da zaman shi ba kure shi, kowa ya sani da dangane da komai, amma wannan sabab bata umbayi saboda ni aikin shi bai yi aiki, innahu laysa min ahlika, kaga kenan shi ma ba ya kasance cikin masu aikin kirki ba, to dole kuma wannan dangantaka bata amfane shi ba.
Kullum dai abin da ake so ga ɗan adam ko da yaushe ya kasance yana kamanta aiki. Shi yasa muka gani wancan hadisin da yake magana akan cewa hadisin Abdullahi, hadisin da muka karanta satin da ya gabata, shi ma duka yana mu'amala ne tsakanin mutane da mutane. Wannan hadisi na Aba Huraira din da wannan hadisin da wancan duka ruwayar Musulmi ce. Amma hadisin da muka karanta wanda muka ce hadisin da Abdullahi dan Umar, shi hadisi ne wanda Bukhari da Muslim suka ruwaice shi. Shi ma hadisi yana da matsayi saboda shi ma ɗin kan shi a wannan mai littafin ya haɗa shi ne a cikin Riyadu Salihina akan suna wani qala'ul hawa'ijil muslimina, biyan buƙatar musulmai. Kullum ka ji wane ne yake neman taimako, wane ne yake neman agaji. Ba wai a ce a ka kwashe duka bashi ba, a ko yaya ne, ko da na minti ɗaya ne ka yi mai zai samu sauƙi, sai Allah ya yaye maka kama balantana kila na wuni ɗaya ko kuma wani abu mai kama da wannan. An ce akwai wasu wani bawan Allah ya zo a gurin shi neman taimako, ya nemi taimako, ya shiga ya ɗauko mai abin da yake buƙata, amma ya zo ya bashi wannan abun, kuma ya zo yana kuka da hawayen shi. Shine sai wannan mai wanda mabukacin sai yake ce mishi, ka zo min kana kuka, in ba kai niyya ba ko in ba dan Allah ka ba sai ka daina ba, tunda ba dole ne nake sa ka ba. Sai yake ce mishi a'a, shi abin da yake kuka akan wannan, a'a, a matsayin kana da buƙata Allah bai sanar da ni ko ya fahimtar da ni ba, sai da ka zo har ka zubar da mutunci kan nemi taimakon sannan baka. To wannan shi yake kuka, tunda shi bai kasance wasa'il wal ma'ruf din ba, irin wanda su ko magana ba sai dai yunwa ta kashe su ko kuma wani ma'ana dai abin komai yake musu sai dai Allah shi musu. To kaga ana son dan adam kullum, balantana ki da kaga mutum ya miƙe a masallaci yana neman taimako, kai kila ma baka bashi ba, ka zo kana ta surutu. A kullum in dai ba za ka bashi ka kawun bakinka, kuma wanda ma ya ba bai bashi ba amma ya gaya mai magana mai daɗi, ya yi ka kai da ka bashi amma ka bi shi da hantara da zunɗe da surutu, ko kuma ka bashi ka koma kana gulmashi. Kullum dai ana son dai kai ka taimaki bawan Allah, kullum ana son ka taimaki ba, saboda in ka taimaki bawan Allah kai ma Allah zai taimake ka. Matuƙar za ka yi abu don Allah, amma ko komi duk abin za mu yi mu tabbatar don Allah subhanahu wata'ala ake yi. In kai don Allah, Allah zai saka maka. Amma abin da baka yi don Allah ba fa, to zai koma haba'an mansura. A ƙarshe kawai zai koma kamar ƙura kawai abin sheƙi. Saboda mi kila kayi ne don a faɗa, ko kayi ne don burgewa, ko kayi don wani abu, amma dai a kasance dai babu riya a ciki. In dai yin abu don Allah shine ba riya. To kuma shi da ma ita riya aiki ne wanda yake da wahalar cirewa a ɗan adam. Ma'ana riya a gurin bayan Allah kala biyu. Akwai su bayan Allah abin da suka ɗauka riya daban, kuma su kuma mutane abin da suka ɗauka riya daban. A gurin masana Allah abin da suka ɗauka riya, abu ka yi niyyar yin abu kana gudun wani ya gani, ka yi niyyar aikata alheri ka ce kai yanzu in na yi wani zai ce kamar ba don Allah ne, sai ka ƙi. To suka ce shine wannan shine riya a mataki na ƙololuwa. Mataki na biyu su kuma ka yi abu, ka yi amma da niyyar wani ya gani ya ce ya ka burge, shine riya. Shi kuma wannan a gurin bayan Allah waɗanda kowa san waɗanda ake nihi, su kuma shi yin wannan abun ma duk wani ya gani suna ganin ma shirka ne ma. Ka yi abu ma don a gani, a gani ka burge, ko a gani a ce ka yi, to wannan suna ganin shirka ne. Amma ka ƙi don ka a faɗa, shi suka ce shi ne riya. Amma wannan mataki ne na ƙarshe na ƙoli-ƙoli. Amma za mu dawo mutum mataki nashi na ka yi don a gani. Kuma amma akwai abin da ake son ka yi don a gani. Kila yanzu an zo wani ya miƙe yana neman taimako, a sun samu ka yi ƙoƙarin cirowa ka riga kowa bayarwa, ganin ka bayarwa ɗin kila wani zai bayar. Kuma kila ka an zo ko a harka ta addinin musulunci, in Allah ya sa akwai mutumin da zai ba da kaso mafi tsoka, to ana son shi kaɗan kan shi ya fara bayarwa. Kila inda ake tunanin a ba da naira goma goma, sai Allah ya sa wani take ya ciro 1,000 ya bayar. To kaga to wani ya ba 1,000, ashe ba zan ba da koda 200 ko kaga kila in aka ga wani ban san irin Malam Isiya ya ba 1,000, kaga Malam Ali sai dai ba da 5,000. To amma kila sai aka ce malam sai fa ɗauko naira 10 ko 20 ko 50 murɗaɗɗa ya bayar. To kaga kila wani ya ce a to tunda Malam Ali ya ba da 50, ai ni 20 ma zan bayar. To kaga koda kayi ne duk wani ya gani, to ka samu lada saboda ka ma'ana man dalla alal khairi ka fa'ilihi. Sadakar da kai ko da baka samu ladan ba, a wannan mutum da ya koyi da kai ka samu lada. Kaga dai har yanzu ka shiga cikin sadaqatul jariya. To.
To ana son akwai abubuwan da shi ana son a yi a gani, duk abin da zai kasance gama ko sadaka akwai.